bisa wannan abin alheri da ya same su, bisa ga shawarwari na dattijo Sarkin Yamman Sokoto da kuma yunƙuri da kuma ƙoƙarin da mai girma gwamnan jihar Sokoto na ganin cewa ya daɗaɗa ma ma'aikatan gwamnatin jihar Sokoto. Alal haƙiƙa, mai girma gwamna ya bar tarihi mai ma'ana, tarihin da har duniya ta shuɗe ba za a mance da shi a cikin tarihin jihar Sokoto ba. Alal haƙiƙa, ina mai tabbatar maka ma'aikatan jihar Sokoto shaida suke, sun ga dubban nerori, sun ga ruwan alheri cikin akawun ɗinsu. Ina mai tabbatar maka musamman ma'aikatan ƙananan hukumomi, wallahi in ka ga yadda suke murna, suke farin ciki, suke annashuwa, abin sai ya baka mamaki. Da lokacin da an kai albashi, ina baka labari, Kabiru Dan Wasa, na je ka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Kabiru Dan Wasa, ga ina sake dawowa wannan studio naka mai albarka tare da farin ciki mara misaltuwa in ƙara jinjina da kuma taya al'ummar jihar Sokoto, musamman ma'aikatan gwamnatin jihar Sokoto, murna bisa wannan abin alheri da ya same su, bisa ga shawarwari na dattijo Sarkin Yamman Sokoto da kuma yunƙuri da kuma ƙoƙarin da mai girma gwamnan jihar Sokoto na ganin cewa ya daɗaɗa ma ma'aikatan gwamnatin jihar Sokoto. Alal haƙiƙa, mai girma gwamna ya bar tarihi mai ma'ana, tarihin da har duniya ta shuɗe ba za a mance da shi a cikin tarihin jihar Sokoto ba. Alal haƙiƙa, ina mai tabbatar maka ma'aikatan jihar Sokoto shaida suke, sun ga dubban nerori, sun ga ruwan alheri cikin akawun ɗinsu. Ina mai tabbatar maka musamman ma'aikatan ƙananan hukumomi, wallahi in ka ga yadda suke murna, suke farin ciki, suke annashuwa, abin sai ya baka mamaki. Da lokacin da an kai albashi, ina baka labari, Kabiru Dan Wasa, na je kasuwa, naman miya ni je nema, ko ni je ce mai an kai babu naman miya. Ni ce, a shin bi ka faruwa garin gasi? An ka ce ai baka san an wa ƙananan hukumomi ƙarin albashi ba, ai wallahi duk naman miya ya ƙare kasuwa. Ni ce lalle mai girma gwamna ya kai mai girma gwamna. Saboda haka muna godiya bisa ga namijin ƙoƙarin da mai girma gwamnan jihar Sokoto ya yi tare da shawarwari na ubanmu, jagoran wannan tafiya ta mai albarka, dattijo Sarkin Yamman Sokoto. Muna roƙon Allah ya ƙara ƙarfafa musu, ya ƙara mishi lafiya da nisan kwana mai albarka. Ina ƙara kira ga al'ummar jihar Sokoto da su ƙara ba da haɗin kai domin ci gaba da kawo wasu ayyuka na masu muhimmanci ga wannan jihar tamu mai albarka. Idan aka dubi irin ƙoƙari da hoɓɓasar da mai girma gwamna ka yi wurare da dama, ɓangaren ayyuka, tsaftace birnin Sokoto, kyautatawa mutane, ga kuma uwa uba wannan dubun alheri da samu. Misali, Dan Wasa, idan ka duba a cikin gwamnatin mai girma gwamnan jihar Sokoto, muna tare da mutane waɗanda an riƙe da jama'arsu. Misali, bari mu baka misali da cashier Ministry for Local Government, Bashir Bashar Attahiru. Ka duba ka ga yadda yake iya ƙoƙarin shi na ganin cewa ya jawo mutane waɗanda na wahala, ya mutunta su, ya kula da su, yana shiga lalurorin jama'a, ka kira shi ga waya shi ɗauka, bai sa kowa blacklist. Duk inda aka lalura, wallahi in ya san da ita za ka gane shi, ya baka taimako, ya yi tsaye ga aikin ka ka samu, ko kuma ya yi ma ƙarin promotion. Sai dai muna kira ga mutane da su yi a hankali. An ce akwai wasu waɗanda sun ka shigo da ɓata gari ne, suna amfani da wasu lambobi da sunan su suna yaudarar mutane. To wannan ba daga gare shi ba ne, muna wannan jan kunne. Na biyu ɗin shi, in ka ɗauko Nasiru Ladan, ka diba ka gani, ya fara daga mazaɓar shi, ya taimaki mata sama da 300 da jari na 50,000 50,000, wasu na 100,000 100. An ka dawo kuma ya tara 'yan social media, ya ba su tallafi na kuɗi na su sa data, kuma tun 250 an ka ba tsakanin Sokoto ta Kudu da ta Arewa da kuma Dange Shuni. Kuma saboda karamci, Dange Shuni yaro ne yana kai mai rubutu can, ya karamta shi, ya mutunta shi, saboda ya gwada masa cewa lalle akwai gwamnati kuma yana tare da waɗanda adda kishi, waɗanda adda son ci gaba ne, ya ba shi dama ya kawo mutum 20 an ka taimaka musu. Baya ga haka, nan wurin sai da ya ba mata tallafi mace 40 na naira 20,000 20,000 domin su dogara da kansu. Insha Allah, insha Allah za a ba da wani tallafi na mutum 400, tsoho mutum 100, tsohuwa mutum 100, dattijo maza mutum 100 da kuma matasa maza mutum 100. Su ma za a ba su tallafi na kasuwanci insha Allah. In ka ɗauko Murtala Abdulkadir Ɗan Iya, wallahi in ka zo garkashi sai ka aza wani ɗan takara ne. Duk yadda wasu Sokoto gida cike yake da al'umma. Wallahi shekaran jiya in ka zo in ka ga dubun alheri, jikka aje ta kuɗi. Wallahi kwataho mai sana'a, mai matsalar gidan haya, mai matsalar haka ya bi duk sai da ƙare ma al'umma matsalolinsu cikin iya Allah.